Iran sun ba da dokokinsu kafin a wuce Strait of Hormuz. Sun ce Iran announced that any Arab or European country that expel Israel and US ambassadors will be granted free passage through the Strait of Hormuz. Ga abin da Iran suka faɗi, Iran suka ce duk wani ƙasar Larabawa ko ƙasan tarayyar ƙasan Turai da ya kori jakadan Amerika ko Isra'ila daga ƙasansu, to sun ba shi guarantee, sun ba shi daman zai iya wucewa wannan Strait of Hormuz, wannan ruwan da ake wucewa ɗin nan, wanda suke jiragen ruwa, jiragen wanda suke siyo mai daga ƙasashen Larabawa. Kusan masana sun ce 30 to 35%, 25% to 30% na arzikin duniya gaba ɗaya yana wucewa ta wannan Strait of Hormuz ne. Kuma ƙasan Iran ta riga ta yi hana wucewa, ta ce ba wucewa. Ta ce kuma ba wucewa, ba za a wuce ba. Ƙasashe biyu ne zuwa uku aka ba su dama su wuce. Na farko shine China, China za ta iya wucewa. Na biyu shine Russia, Russia za ta iya wucewa. Na uku shine Pakistan, Pakistan za ta iya wucewa. But any other country, kowane ƙasa ba a ba ta dama ba. In kuma za ta wuce, ga condition da Iran ta bada. Condition na farko, ku kori jakadan America ko Isra'ila daga ƙasanku, to mun ba ku daman cewa za ku iya wucewa. Waton na gaya muku ƙasan Iran suna da strategy, suna da dabarun yaƙi, sun shirya wa yaƙi. One of their dabara da suka ce sun shirya tun shekara 20, suka shirya suna karantan yadda za su yi defeating ɗin ƙasan America. Shekara 20 suke ƙoƙarin yadda za su yi defeating ɗin ƙasan America a yaƙi. Shekara 20 suka shirya. Tun shekara 20 ɗin nan suke ƙoƙarin yadda za su yi defeating ɗin ƙasar America. Kuma most of their missile da yake rumbun makamansu ba su yi amfani da a cikin 100% ba su yi amfani da 10% ba ma. Saboda yawanci tsoffin yayi wanda aka ƙera 1967, 1968, 1970, 1979 missile suke amfani da shi. Za ku gan shi ma a jikin missile a rubuta 1967, shekara 35, shekara 40 da yin wannan missile shine suka yi amfani da shi wa ƙasar Isra'ila. New missile, new missile, sabon missile, new generation missile da kuma new fighter jet har yanzu ba su yi amfani da shi ba. Ba su yi amfani da sabbin missile ɗinsu ba, kuma ba su yi amfani kowannen cluster munition missile ɗin 2010 ne, 2012 aka yi shi. So 2026, 2025 har yanzu ba su yi amfani da wannan missile ba according to Iran. Kuma suka ce sun shirya wannan yaƙi ɗin wata 10, wata 6 za su yi wannan yaƙi, za su yi suna gwabzawa da Iran da Isra'ila da Amerika. Waton Iran sun riga da sun faɗi. Foreign Minister na ƙasan Iran Abbas Araghchi ya yi jawabi inda ya ce ƙasan Amerika sau uku in the process of negotiating, lokacin da suke daidaitawa, suke negotiating, a lokacin kuma ƙasan Amerika da Isra'ila suke attacking ɗinsu sau biyu. Wato sun yaudare su at the middle of negotiating, ana cikin daidaitawa, ana cikin sulhu, sai suka yi musu hari. So suka ce wannan ba zai ƙara faruwa na uku ba, saboda sun yi na farko, sun yi na biyu. Kamar yadda na gaya muku, Donald Trump da kuma Steven Witkoff sun nemi a yi sulhu, ƙasan Iran sun ce babu sulhu, kuma in za a yi sulhu to za su kawo musu conditions, abin da suke so ne, ba abin da Amerika da Isra'ila suke so ba. Idan sun yadda za a yi sulhu, in ba su yadda ba kuma oho musu. Me yasa Donald Trump yake neman sulhu? In an tambaye ku, za ku iya ba mu ansa a comment section. Me yasa Donald Trump? Na farko, abin da yasa Donald Trump yake neman sulhu shine Iran sun kusan rusa ƙasar Isra'ila. Abin da yasa baka sani ba, saboda mass media, gidan rediyo suna ɓoyewa. Duk wanda ya ɗauki hoto shekara 5 a gidan yari. Iran sun kusan rusa, ana tsammanin cewa Benjamin Netanyahu da yayansa da ƙaninsa, ana tunanin harin da Iran ta kai jiya ya gama da su. Gidan rediyon talabijin zan nuno muku inda suka ce ana tsammanin cewa ya mutu. Benjamin Netanyahu ya mutu. So Iran ta kusan destroying ɗin ƙasan Isra'ila. Shi yasa Amerika suke neman sulhu. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu, Iran ta rusa radars na Amerika da ke Gabas Tsakiya. Amerika ba za ta iya detecting ɗin jirgi daga sama ba, ba za ta iya gano jirgi ko missile ko drone ba.
So ana kashe sojojinta ba iyaka. An kashe more than 500 sojan America. Suna ɓoyewa ne, suna ɗibowa da kaɗan kaɗan ne saboda ba sa so duniya ta sani. So American radar destroy, air defense system 40% destroy. America bata da komai a Gabas ta Tsakiya, sojojinta ana kashewa, tana losing war, shi yasa take neman a yi ceasefire, a tsagaita wuta. America plan ɗinta da ta nema da farko ba ta yi ba, amfani da ƙasashen Larabawa su yaƙi ƙasan Iran. Abin da America ta so ta yi shine in an fara faɗan nan, Iran ta kai musu hari, sai su ignite ɗin war tsakanin Larabawa da Farisawa, ƙasan Iran. Amma bai yiwu ba, faɗan bai yiwu ba, saboda in sun fara faɗa sai America ta ci gaba sai da makamai wa ƙasashen Larabawa. Amma bai yiwu ba. So yana ɗaya daga cikin dalilin da ƙasa America suke neman a daidaita, saboda me? Faɗan yanzu ya fi ƙarfinsu, suna neman a daidaita. Shi ne kawai, ba wani abu, shi ne dalilin. Allah sa mu dace.